Barakatuh. Yau Allah ya sake dawo da mu wannan shekarar cikin Ramadan shi ma kamar last year. To, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Allah ya sa mu a cikin ‘yantattun bayinsa. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Maudu'in da aka ce zan yi magana a kai shine hanyoyin kula da lafiya mataki na farko, wato rigakafi. Na? Ko bai yi daidai ba wannan ɗin?
Za a ji amma a yi shiru.
Yawwa, na gode. Hanyoyin kula da lafiya shine duk abin da mutum ya yi don ya kiyaye lafiyarsa, don hana cuta ta kama shi ko kuma ya warke daga cutar da ta kama shi, shine abin da ake nufi da hanyoyin kula da lafiya. Duk da haka ba a ji, to ina. Yanzu ana ji?
Ya isa.
Ba a ji?
Ya isa. In an yi shiru za a ji abin da malama take faɗa. Ɗazu na faɗi wata kalma cewa akwai mutumin da yake ya samu public lectures haka. Ko babu speaker zai iya gabatar da abubuwa. Akwai kuma wanda mai yana da experience da exposure akan abinsa amma bai iya waɗannan abubuwan ba. So kowa akwai inda Allah ya ajiye shi. Allah a yi shiru a ba malama haɗin kai, wallahi kowa zai ji. Har na waje ma za su ji. Amma a yi shiru.
To, su wannan hanyoyin kula da lafiya suna da matakai guda uku. Mataki na farko shine wannan rigakafin da muke zance yanzu. Shine kuma ake kiransa a turance primary prevention. Sai mataki na biyu ana kiransa secondary prevention. Sannan akwai mataki na uku, shi kuma ana kiran shi tertiary prevention. To za mu ɗauki mataki waɗannan ɗaya, biyu, uku, duk zan muku bayanin su da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sannan sai mu dawo kan mataki na farko mu yi shi a details. Na farko, mataki na farko shine aka ce matakai da ake ɗauka domin hana kamuwa da cuta ko kuma yaɗuwarta a al'umma, shine abin da ake nufi da mataki na farko, wato rigakafi. Sai mataki na biyu shine aka ce matakan da ake ɗauka don a gano cuta da wuri, sannan a fara magani da wuri, sannan a rage tsanantar cutar, wato kada ta haifar da matsala kenan. Sai kuma na uku shine mataki na uku shine shi kuma wato cuta ta riga ta shiga mutum, to za a bashi magani saboda cutar nan kar ta ci gaba da faruwa, sannan a taimaka wa majinyacin nan ya dawo ya samu rayuwa ta yau da gobe, ta yau da gobe da yake yi da. Misali a ce mutum ne ya samu stroke, da ya samu stroke an kai shi asibiti an yi magani, amma ɓarinsa ɗaya baya amfani, hannunsa da ƙafarsa ba ta amfani. To kun ga za a ringa zuwa gashi, in aka yi gashin nan, in Allah ya taimaka zai tashi ya amfani da hannun nan da ƙafa, ko da dai bai yi amfani da ita sosai ba, amma zai dawo ya ci gaba da rayuwarsa, zai tashi ya tafiya, ya shiga banɗaki, ya je inda za shi, ko hannun zai iya amfani da shi ya ɗan ci abinci da kansa idan an yi wannan. To shine mataki na uku kenan. Ko kuma taimakawa mutum, misali a ce ya samu hatsarin mota an yanke ƙafa, a bashi kamar crutches, wannan sandar tafiya, ko a baka wheelchair, ko a baka walker, ko kuma wanda baya ji a bashi abin ƙara jin magana. Duk su ne wa'innan matakai na uku kenan. To za mu dawo mataki na farko wanda aka ce shine rigakafi. Sai aka ce to menene shi rigakafin nan? Shine aka ce shine hanyar da ake kare jiki daga cututtuka tun kafin cutar ta shiga ta kama mutum ta hanyar yin allura, wato vaccine. To shi wannan magani da ake sawa a jiki, wato shi vaccine ɗin nan, yana taimakawa jikinka ya ƙirƙiri antibodies wanda ake ce musu garkuwa ta jiki. Idan aka yi wa mutum alluran nan ana samun antigen antibody reaction, wato kamar yanzu Abu ne ya faɗa maka a ido, yana faɗawa zaka ji ko? Zaka ji kuma ya dame ka. To shi ma wannan allurar da aka sa ta kaman foreign body ce, kaman baƙon abu ne a cikin jiki. To ana sawa sai jikin nan shi kuma sai ya fara faɗa, sai ya fara faɗa da wannan abun da ya gani sabon abu a jikinsa. Nan da nan zai tura wa bone marrow ɗinka cewa yau ga shi sabon abu ya shigo, muna buƙatar white blood cells, wato fararen jini, ba red ɗin ba. Muna buƙatar su saboda muna so mu yaƙi wannan abun da baƙon abun da ya shigo. Sai shi kuma bone marrow ɗin nan sai ya haifo su da yawa, sai su zo su taru. Misali a ce soja ne da za su yi faɗa da 'yan ta'adda. Ɗan ta'adda nan yana shigowa, me ake buƙata? Ana buƙatar sojoji da yawa da za su samu su kashe su. To kamar haka ne, shi wannan white blood cells shi ne kamar sojoji na jikin mutum da yake taimaka masa ya samu garkuwar jiki, sannan ya kashe duk wata ƙwayar cuta da ta shigo jiki. To shi wannan faɗan da ake samu shine ake ce mishi antigen antibody reaction. Shine kamar misali wataran an yi wa yaro allura, zaka ga ya ɗan yi zazzaɓi. To saboda wannan faɗan da yake faruwa tsakanin shi wannan ƙwayar cuta da garkuwar jikin mutum shine yasa ake samun wannan ɗan zazzaɓin. To sai aka ce shi wannan rigakafi yana da matakai shi ma guda bakwai. Idan ana so a cimma burin mataki na farko, shine na farko shi wannan primary prevention ɗin akwai matakai bakwai a ƙarƙashinsa. Na farko shine wato ita vaccine ɗin, ita kanta allurar, ruwan allurar. Wato ita allurar vaccine ɗin na farko kenan. Sannan na biyu akwai tsaftar jiki. Ba ya yi.
Eh, yanzu zan kawo.
Okay. Okay, akwai tsaftar jiki da ta muhalli. Sannan sai na uku, yin amfani da ruwa mai tsafta. Sannan na huɗu, cin abinci mai gina jiki. Sannan kuma akwai motsa jiki akai-akai, wato exercise. Sannan akwai gujewa kayan maye. Sannan akwai kuma health education, wato wayar da kan mutane akan ilimin kiwon lafiya. To su ne wanda suka ƙunshi matakai da suke ƙarƙashin mataki na farko, wato rigakafi. Sai muka fara da ita, ya ɗauke. Muka fara da allurar vaccine ɗin. Sai aka ce ita wannan allurar vaccine menene content ɗinta, wato me ta ƙunsa? To ita kanta wannan allura wani sinadari ne, ana ɗaukan ƙwayar cuta mai rai, wato ana cewa live attenuated microorganisms. Suna da rai, to amma an raunata su yanda idan aka yi maka ba za su jawo, aka sa maka ita a jikinka ba za su sa ka samu cuta ba, amma za su ɗaga garkuwar jikinka yanda duk sanda irin wannan ƙwayar cuta ta shigo za su gane ta da wuri su kashe ta. To ka ga wannan ka samu immunity kenan, ka samu garkuwa akan wannan ƙwayar cutar. Sannan akwai wanda kuma an kashe su ne su ƙwayoyin cutar, killed and inactivated vaccine. Su kuma wa'innan ana samun ana kai su kamar a ce lab, ko a kashe su da zafi, ko kuma a sa musu wani sinadarai da zai kashe su. To su ma idan aka sa wa mutum a jiki, jiki zai amfani da wannan ƙwayar cutar ya samu garkuwa, wato za a samu wannan antigen antibody reaction, sannan sai gina wa mutum garkuwar jiki. Idan kuma a nan gaba ka samu wannan cutar, shi jiki ya riga ya gane ta, wannan cutar tana shiga zai kashe ta. Sannan akwai kuma na uku, shine ana amfani da wani sassa, subunit na shi microorganism ɗin, ko toxoid vaccine, subunit or toxoid vaccine. Ita kuma ana samun wani sassa ne na jikin ita ƙwayar cutar, ko kuma dafin da take fitarwa, sai a ɗan ɗibi kaɗan Shine sai a sa wa mutum a cikin jiki. Aka sa, ita ma abin da take yi shine tana ƙara wa mutum garkuwar jiki. Za ta yi boosting immunity ɗinka, garkuwar jikinka ta ƙaru. Duk sanda wannan cutar ta shiga, ita ma jiki zai kashe ta. Sai kuma akwai wasu abubuwa da ake ƙarawa a cikin ita kanta ruwan allurar nan. Na farko ana ce masa adjuvant, wani sinadari ne shi ma, wani sinadari ne da shi ma yake ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi. To shi ma ana haɗa shi a cikin wannan vaccine ɗin. Sai kuma sinadari na preservative wanda yake hana ta lalacewa. Sannan akwai sinadari shi ma na stabilizer wanda yake ƙara ingancin maganin da aka saka a cikin shi allurar. Sannan da akwai ruwa ko kuma wani sinadari da ake juyawa shi ma. To daga nan kuma zan muku bayani akan irin alluran da ake yi wa yara. Shine aka ce akwai jerin alluran rigakafi a ƙasarmu nan Najeriya. Wato ƙungiyar WHO, World Health Organization, ƙungiyar kula da lafiya ta duniya, da National Primary Health Care Development Agency, wato ma'aikatar inganta tsarin lafiya a matakin farko a Najeriya. Sun tsara na sake ɗauka. Sun tsara yanda ya ɗauke. Sun tsara jadawali yadda za a ba da waɗannan allurai. Na farko shine allurar da ake bayarwa daga an haihu, wato at birth. Ana ba da allurai guda uku, wato allurar BCG da oral polio vaccine da hepatitis. Ita wannan allura ta BCG tana kare cutar tarin fuka. Ita kuma oral polio vaccine tana kare cutar shan inna. Sannan sai ta uku, hepatitis, wacce take kare yaro daga ciwon hanta. Sannan sai ta biyu ana yin ta a sati 6, wato mako na shida. Za a ba wa yaro ita kuma allurai ita ma guda biyar. Ok, ba guda, za a ba shi allurai, ita wannan penta za a ba da ita, sannan za a ba da OPV, za a ba da pneumococcal, za a ba da rotavirus. Kun ga guda huɗu kenan. To ita wannan pentavalent da ake faɗa ta ƙunshi allurai guda biyar ne. Da akwai allura da ake ta maganin diphtheria, mashaƙo, pertussis, tarin shiƙa, tetanus, cutar tetanus, da hepatitis, cutar hanta, da Haemophilus influenzae type B infection. To abin da yasa aka ce masa penta, ana nufin penta biyar kenan, ta ƙunshi abu biyar. Da kafin ita, ita ce ake cewa DPT, saboda da guda uku ce: diphtheria, pertussis da tetanus. To yanzu sai aka cire, aka maida su guda biyar, shine aka maida ita penta. Za a yi wa yaro su a sati 6. Sannan za a yi masa a sati na 10, za a yi masa guda huɗu. Ita wannan penta ɗin da OPV da PCV, pneumococcal vaccine, wato da rotavirus. Sannan a sati na 14 za a sake yin penta uku, za a yi OPV uku, za a yi PCV uku, sannan za a yi inactivated polio vaccine. Ita wannan inactivated polio vaccine ɗin ita ce misalin da na baku ɗazu cewa wanda ake kashe ƙwayar cuta. Ita kuma oral polio wacce ake cewa OPV, ita kuma misalinta ita ce ta live attenuated microorganism, wanda ake raunata su amma suna raye. Shi yasa za ku ga cewa ana so duk inda za ka yi allura ya zamana cewa an maintaining cold chain, tana cikin ƙanƙara, sanyi, tun daga zuwanta har sanda za a yi wa mutum. Idan aka samu matsala a cikin cycle ɗin, aka samu wani, an samu break a cycle ɗin, To wa'innan microorganisms ɗin za su iya mutuwa, musamman wa'innan na live ɗin za su iya mutuwa, ka ga in an maka ba amfani. Da yawa mutane in suka ji ciwo za su je chemist a yi musu allurar TT. In aka je kawai za a ɗauko ta ba a fridge ba a yi maka, to wannan ba ta da amfani. Shi sa ake so ka je asibiti inda da akwai wuta 24 hours, tana cikin sanyi, to irin wannan allura ta rigakafi ita ce za ta yi maka amfani. Amma in dai babu wannan cold chain ɗin, to ba ta da amfani. Shi sa an fi so a yi ta a asibiti na gwamnati, saboda su suna da irin solar haka da suke amfani da ita, suna preserving ɗin wa'innan allurorin, ba a samun matsala. Wataran kuma idan asibiti na kuɗi ne, su ma sukan iya yi, amma ba kowanne ba yake da wannan ƙarfin. Saboda haka shawara, in za ka yi allura ka tafi asibitin gwamnati, komai ƙanƙantarsa, ko sha ka tafi ne, ya fi inganci in dai kana son ka samu rigakafi.
Kenan malama, ƙanƙarar ita ke hana lalacewar
Eh, tana hana, eh.
Ana preserving ɗin wannan.
Eh, haka ne. Kuma kamar wanda suke da rai ɗin, in an sa su a ƙanƙara ba za su mutu ba. To sannan a 9 months, wato wata 9, su ma ana yin allura guda biyu. Za a yi ta measles, wato ta ƙyanda, da ta yellow fever, wacce take kariya daga cutar shawara. Sai ta wata 15, amma ba a koyaushe ake yin wannan ba, ita ma ana yin ƙyanda ta biyu domin ƙarin kariya daga cutar ƙyanda. Wasu in an musu ta farkon nan, ba kasafai jikinsu yake samun garkuwa ba, ko kuma a inda ake yawan samun episode na ciwon ƙyanda, ana yawan samun ciwon ƙyanda akai-akai a gurin, to ya kamata irin wannan a sake wa yaro a wata 15 saboda ya ƙara garkuwar jiki. Idan aka yi wa yaro na farkon nan, yawanci za ku ga wataran yana iya samun cutar ƙyandar daga baya. In ya samu, amma cutar za ku ga ta zo masa da sauƙi sakamakon wannan allurar rigakafi da aka yi. Za ta zo da sauƙi, ba za ta zo da tsanani ba kamar yadda idan da a ce ba a yi ba. Ko kuma ana lokacin da ake ƙyanda, yawanci a wata 6 ma za ka kai yaronka. Idan ka ji labarin ƙyanda ta shigo cikin gari, in dai ɗanka ya wata 6, ka kai shi a yi masa, ba sai ya kai 9 ba. Za ka iya kai shi a yi masa saboda gudun kar ya kamu da wannan cutar. So idan aka yi ta farkon ma, in ana so za a iya ƙara yin ta wannan 15 ɗin saboda a ƙara wa yaro garkuwar jiki, saboda ƙyanda tana ɗaya daga cikin abubuwan da take nakasta yara sosai. Wasu za ki ga ta nakasta su, sun ba sa ji, sun tashi ba sa ji, kamar yadda sanƙarau ike, ko ba sa magana, duk suna yin wannan, ko ta lalata wa yaro ido. To duk irin wannan idan ana samun yawwa, idan ana annoba, ya kamata irin wannan a yi ta da wuri kafin yaro ya yi wata 19. To na ce muku rota inject, ya ma wannan ita allurar rota ɗin sunan wani virus ne. Shi wannan virus ɗin da ake cewa rota virus, wani virus ne da yake sa cuta mai tsanani ga yara daga shekara 5 zuwa ƙasa. Shi sa ake yin rigakafinta. Yana sa gudawa mai tsanani, yaro zai dinga gudawa mai tsanani da ciwon kai da zazzaɓi da amai, wata rana ma har da kumburi, gaɓoɓinsa duk za su kukumbura, ko wuya haka. So shi sa ita kuma cutar yawanci ana samun ta ne ta ci. Misali a ce yaro ya yi gudawa, kin je kin masa tsarki, sai kika manta baki wanke hannu ba, sai kika zo kika bashi abun wasa, ko wani yaron maƙwabta ya shigo bayan yayi wasa da abun nan, kin ga kin taɓa kayan wasan nan da hannunki, wannan yaron naki ya ɗauka ya sa a baki, ko ɗan maƙwabta da ya shigo wasa da shi ya ɗauka ya sa a baki. To ta irin haka, through direct contact da microorganism ɗin, shine ake ɗaukar ta.
To kariya daga ita wannan rotavirus ɗin shine tsafta. Duk sanda aka shiga banɗaki a wanke hannu. In zaka ba yaro abinci ka wanke hannu, kai ma in zaka ci ka wanke hannu. Sannan kayan wasan yaro idan za a bashi a wanke su. In ka sa omo ka wanke, ka ɗan ɗiga Hypo ka ɗauraye ka bashi. In ya gama ka wanke ka ajiye. Ko in baka da wannan, ka samu ruwan gishiri ka wanke su. In ka wanke da ruwan gishiri ka ba yaro, in ya gama a wanke a ajiye. Saboda gudun irin wannan cutar, don tana kashe yara sosai. Saboda idan ta kama yaro, wannan gudawar da yake, duk abin da ya ci ba zai zama absorbing ba, ba zai yawwa, ba zai narke ba, sai dai kawai yaro ya ta fitar da shi. Kin ga zai jawo masa matsalar dehydration, zai zamana jikinsa ba ruwa. To shi kuma yaro dama jikinsa 95% ruwa ya fi yawa. Da ya fara amai da gudawa yanzun nan za ki ga ya zabge, sai ki ga jikinsa yayi yaushi, ba ƙarfi, ido ya faɗa. To in yaro ya samu wannan, abin da za ki fara yi shine ki fara ba shi ruwan gishiri da siga. Ko ki siya na chemist mai haɗe da zinc, ko kuma ki haɗa a gida kafin. In za ki haɗa, za ki sa ƙaramin cokali ɗaya na gishiri, amma za ki haka ki leveling, kamar kika ɗebo gishirin haka, sai ki sa ɗan yatsan ki haka, sai ki share shi, sai ki zuba ɗaya. Siga shi ma guda 5 teaspoon, ɗan ƙaramin cokali. Sai kuma ruwa za ki sa lita 1. Idan pure water ki 500 mils ne, in kika sa biyu ya isa. Sannan sai ki dinga bashi, in kina da zinc ɗin ki haɗa da shi ki dinga bashi. Idan kuma yayi tsanani sai a tafi asibiti. In kika bashi ɗaya, biyu, uku, da yayi amai ya ki bashi, da yayi gudawa ki bashi, in yana neman ruwa ki bashi, in kika ga bai tsaya ba sai a tafi asibiti. Sannan ita wannan Haemophilus influenza B infection, yadda ake ce mata Hib bacteria infection, ita ma tana jawo ita ma tana jawo cututtuka masu tsanani ga yara. Wato ita kuma huhu take kamawa. Za ta kama huhun yaro, ga zazzaɓi mai zafi, ga ciwon kai mai tsanani, sannan tana sa kuma cutar sanƙarau duka a lokaci ɗaya, da gaɓoɓi duka su kukkumbura. Sannan tana sa sepsis. Sepsis ɗin nan kamar a ce cuta ce ta jini, yana nufin cewa a cikin jinin mutum duk akwai wannan ƙwayoyin cutan a ciki. Septicemia, infection of the blood kenan. So kin ga waɗannan abubuwan duk da suke jawowa, shi ma ita ma bacterial nan yanda ake ɗaukan ta shine idan yaro yana mura yana da ita, in yayi atishawa zai fitar da ƙwayar cutar. Idan yayi majina ta fito zai fitar da ita. Ko in yayi tari duk zai fitar da ita. To in suna wasa da ƴan uwansa yara duk za su iya ɗauka a wannan yanayin. So ita ma dai abin da ake so a samu shine tsafta. Idan ana mura ko kana atishawa shine ka dinga sa face mask haka a fuskarka, saboda baka san wace irin mura kake yi ba in kana atishawa, saboda zaka iya sa wa wani. Amma in ka saka, ka kare mutane da yawa kan su kamu da wannan cuta. Sannan ita wannan cutar da take kama huhu tana sa pneumonia, gaskiya tana kashe mutane da wuri, saboda mutum ba zai iya numfashi ba. So da ka ga yaro yana samun matsalar numfashi, to ba cutar da za a yi wasa da ita ba ne, a garzaya a tafi asibiti da wuri. Sannan sai tsaftar jiki da muhalli, tunda mun yi na farko shine allura, na biyu tsaftar jiki da muhalli. Tsaftar jiki da muhalli tana ƙara garkuwar jiki. Ta yaya? Idan ka yi wanka ka tsaftace jikinka, kai kanka za ka ji wani irin daɗi. Amma idan ba ka wanka akai-akai, jikin nan fatan naka da akwai microorganism a kai, wanda su dama suna nan a jikinka, ba za su sa ma cuta ba, amma idan suka tashi daga gurin suka koma wani ɓangare a jikinka, za su iya jawo maka illa. To in kana wanka kana rage cututtuka da suke jiki, musamman kuma in kana yin amfani da antiseptic soap, Shi ma yana karewa, amma shi ba a so ya zamana kullum kana amfani da shi, saboda za ka dinga wanke normal flora na jikinka kullum. Misali a ce sau ɗaya a sati. Shi wannan normal flora kuma yana kare ka daga cututtuka ne, suna nan a jikinka amma su ba sa cutar da kai, sai dai su kare ka. To idan kana yawan yin wanka da shi antiseptic soap, kana wanke su. To shi sa za ka iya yin once in a week, sau ɗaya a sati, saboda ka rage wasu ƙwayoyin cutan. Amma kar ya zama kullum, za ka ga wasu kullum antiseptic soap suke amfani da shi, to ba a son haka. Once in a while, in sati sati sau ɗaya, kwana biyu uku ka yi sau ɗaya, ko kuma a'a, ka je ka yi wani aikin datti sai ka yi da shi. Wa alaikum salam.
Malama, wasu kan ce suna gida da ita su yi su wani antiseptic, kenan shi amfani da shi na damage ko ba ta yin
Eh, ba fata yake damaging ba. Kin san a jikin na ce miki akwai normal flora. Allah ya halicci jikin da wa'innan ƙwayoyin cutar a jikinka. Suna nan amma su ba za su sa maka cuta ba, sai dai su kare ka. To idan kana wankewa da antiseptic soap, kana rage su, kamar kashe su kake. Yawwa. So shine ba a so frequent use na antiseptic ɗin. In kana yi, kana yi, kana yi, zai zama na wataran babu su kenan. Kaga ka rage wa kanka garkuwa. Yawwa, saboda shi wannan kamar magani yake. Kun gane? So kamar yanzu misali ne, mutumin da yake wanke, yake asibiti. Ƙwayar cutar da take asibiti ta fi illa akan wacce take gidanka. Kun san me yasa? Saboda ta asibiti ana amfani da su Dettol, su Hypo, wa'innan chemicals ɗin ana amfani da ita. To yau da gobe za ta jure, ya zamana ma ba ta yi musu amfani. Saboda haka da zarar irin cutar asibiti ta kama ka, ta fi tsanani. Amma ta gidanka yawanci ba kullum kike amfani da Hypo ba, misali a ce. Ko kawai in za ki wanke banɗakin ki, wani ya sa Omo ya wanke shi kenan. So su wannan suna zama ba su da ƙarfi sosai. Ko in za ki mopping, kawai Omo za ki saka ki yi, ba sai kin sa Hypo ba. To duk wa'innan ba za su yi ƙarfi ba, amma duk inda ake saka wa'innan abubuwan, su microorganism ɗin sai su ƙara ƙarfi. Saboda kamar kai ne ana kawo ma hari kullum, me za ka yi? Za ka kare kanka ko? To sai su ta saka, akwai wani protective coat da ake cewa, sai su ta saka shi, sai su ta saka shi har ya zama da ma jikinsu ya zo ya saba da wannan abun, ba zai musu amfani ba. Kun gane? Shi sa za ku ga a asibiti ana cewa, misali a ce wannan yana da ciwo, ana yin bed space, a ba da rata tsakanin wannan gadon da wannan gadon, kar cutar wannan ta shafi wannan, ko kuma wanda yake da cuta wacce take ana ɗauka ta numfashi, za ki ga an musu ɗaki daban, kamar masu TB ɗakin su daban, ba wanda yake shiga, duk an sa glass. Kai ma ma'aikaci in za ka shiga sai ka sa face mask, za ka je ka ba su magani. Idan za ka yi magana da su, su suna kallon nan, kai kuma kana kallon gefen su, ba za ka yi magana da su direct kamar yadda muke haka ba. Sai dai idan yana nan shi, kai kuma sai ka tsaya daga nan. Kun gane? So duk irin wannan matakan ana yin su ne saboda a kare yaɗuwar cuta shi kansa a asibitin. Idan kamar mutum kuma yana da cutar TB, yanzu kika shiga mota da shi, baki san waye ba. Saboda haka in yayi numfashi ko yayi atishawa ko yayi tari, za ki iya ɗauka, baki sani ba. To shi sa yawanci da yara da tsofaffi suna da low immunity, wato garkuwar jikinsu ƙasa take. Shi sa suke yawan kamuwa da cuta. To wasu yawanci in za ka tafi ɗan taro sai ka sa ƴar face mask ɗinka saboda kariyar lafiyarka. Su kuma yara ka ba su abinci mai gina jiki, a tsaftace abincinsu, kayansu, kayan wasansu, saboda kar su samu kowace irin cuta. To a cikin wannan tsaftace jiki da muhalli, kin ga za a ce a ringa wanke hannu akai-akai. Misali yanzu ka shiga banɗaki ka fito ka wanke hannu, za ka ba yaro abinci ka wanke hannu, kai ma in za ka ci ka wanke hannu, ka fita unguwa ka dawo, kana dawowa kan ka taɓa komai wanke hannunka. Saboda ka shiga mota ko kin je kasuwa baki san me da me kika taɓa ba. Kina shigowa gidanki, kan ki taɓa yara da wani abu, tafi famfo kawai ki sa sabulu ki wanke hannunki.
Yara suna dawowa daga wasa, to maza ku je ku wanke hannunku kan ku taɓa komai, kan su taɓa wani abu ma a gidan, kofi, cokali ko ruwa. Suna shigowa sun je sun yi bal, sun yi wasan ƙasa, sun yi me, wanke musu hannaye kafin su taɓa komai. Yawwa, hand washing yana ɗaya daga cikin abin da yake kare yaɗuwar cuta. Yawwa, kamar su sanitizer da ake. To sannan sai muka ce kuma na uku shine abinci mai gina jiki. Abinci mai gina jiki kowa ya sani. Kai kanka in kana cin abinci mai gina jiki, kai kanka a jikinka kana jin bambanci akan in baka cin abinci mai gina jiki. Shi wannan abinci mai gina jiki yana ƙara garkuwar jiki. To muna da kashe-kashe har guda shida na abinci mai gina jiki. Na farko shine protein, sinadarin protein wanda yake gina jiki da tsoka. A ƙarƙashin protein muna da nama wanda yana gina tsoka da ƙara ƙarfi. Muna da kifi wanda yana ba da omega 3, kuma sannan shi ma protein ne. Sannan muna da ƙwai, ƙwai shi ma yana gina jiki da ƙwaƙwalwa. Yana gina jiki da ƙwaƙwalwa. Duk yaron da kake ba shi ƙwai zai yi ƙwaƙwalwa, zai yi ƙwazo. So ana so shi za ku ga ana ce a ba yaro dafaffen ƙwai amma half boiled, wanda bai dahu sosai ba. Ya kusan dahuwa amma bai dahu can can ba, ya fi amfani. Duk abin da za ki ba yaro a rana ɗaya dai aƙalla a samu ƙwan nan a bashi, dafaffen ƙwai ko rabi a bashi. Za ka ga yaro ya tashi da ƙwaƙwalwa da hazaƙa. Sannan akwai madara, ita tana ba da calcium wanda yake taimakawa ƙarfin ƙashi. Sannan akwai wake, shi ma yana ƙara kuzari kuma shi ma yana da protein ɗin, yana gina jiki. Sannan akwai gyaɗa, tana ƙara kuzari, ita ma tana gina jiki. To waɗannan proteins ɗin, mun san rayuwar yanzu yadda take, kowa ya san ana cikin wani hali na rashi, sai haƙuri. Idan baki samu sayan waɗannan abubuwan ba, misali a ce kina so a rana ɗaya ki ci protein balanced diet, in ki shinkafa da wake Allah ya hore miki za ki dafa. In za ki dafa gwangwami uku kike dafa a abinci, to sa wake gwangwami biyu, ki sa shinkafar ki gwangwami ɗaya. Kin ga protein ya fi carbohydrate yawa. Idan kika dafa, in baki samu kin iya ci da mai da miya ba, da mai da yaji za ki ci. Kin sa man ki zai baki fat and oil, manja ko man gyaɗa. Ki kawo ƙuli-ƙuli, ai ki kawo yajin ki ki saka. Sai ki kawo ɗan salad ɗinki, lettuce ko kabeji da ɗan karas ɗinki da tumatir da ƴar albasa ki yanka a ciki. Kin ga wannan duk ya baki vitamins ɗin nan da protein da carbohydrate. In kin gama ci, samu ɗan yalonki, ɗan lemon fata ne dai, abu kayan marmari, ƴar yankan gwanda ce, kankana, ayaba ce guda ɗaya, lemu ne guda ɗaya, ci. Kin samu vitamins ɗin nan da wa'innan minerals ɗin. Sai ki ɗauko ruwanki ki sha. Shikenan kin samu balanced diet. In gari ne Allah ya hore miki, shi ma kika jiƙa shi, in kwaɗo zaki shi ma sa masa ƙuli-ƙuli da yawa. Ki sa ɗan ganyen ki. Lettuce ɗin kika samu, kabeji kika samu, a'a alayyahu ne, ɗan dafa shi ki zuba watsa a ciki. Ki sa masa su tumatir, su albasa ki da karas, duk abin da Allah ya hore miki, ƴar cucumber. Duk wa'innan abubuwan suna ɗauke da sinadarin vitamins da minerals. In kika haɗa kika sa ɗan man ki, kin samu fat and oil ɗinki a ciki, manja ko man gyaɗa kin samu. Sannan ki ɗauko kayan marmarin ki ki sha, ki sha ruwa. Kin ga kin samu balanced diet, ba sai kin sai kifi, nama, madara ba. Kun gane? So duk abin da zaka ci da kai da 'ya'yanka, ka tabbatar ka samu wa'innan class na abinci guda shida a ciki. Idan kullum mutum zai samu ya ci wannan, insha Allahu garkuwar jikinsa za ta ƙaru. Cututtuka ba za su dinga saurin kama shi ba. Shi yasa za ku ga yara suna yawan cuta, saboda su garkuwarsu tana da rauni.
To shi yasa suke buƙatan abinci mai gina jiki. To a cikin dai classes na abincin nan za mu yi zancen kuma vitamins da mineral. Wato su ana ce musu protective foods, wanda suke ba da kariya, suna kare ka daga cututtuka. Su ne kamar su vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D da sauran vitamin da kuka sani, B1, B2, ga su nan. To vitamin A shi yana taimakawa ido, ido ya ƙara gani sosai. Su ne misalinsa kamar su karas, kabewa, su mangwaro. Duk abin da ka gan shi yana da ja yana da vitamin A. Kamar manja yana da vitamin A. Kun ga karas ma ja ne, to yana da vitamin A. Sannan akwai vitamin B. Shi yawanci vitamin B yana ƙara kuzari kuma yana ba da fiber. Shi ne wato idan kai amfani da shi a matsayin datsa, misali in kai amfani da dawa a datsa ko gero a datsa ko masara a datsa, shi ne za ka samu wannan B complex ɗin, saboda a jikin dusar yake. To muna cire dusa muna ba wa dabbobi, sai mu zo mu ci carbohydrate kawai. Kun ga ba amfani. So shi sa za ku ga iyayenmu da kakanninmu na da suke da lafiya, suna cin datsa. Dawan nan za a ci ta, ita ce abinci kullum da daddare, kuma datsa za a ci. Sannan duk kayayyakin da suke ci na marmari da su waken nan, komai fresh ne, ba a yi masa wani sa chemical ko wani abu ba. Haka aka noma shi da taki namu na gargajiya, saboda haka ba shi da wani illa. Za ka ga suna da lafiya da ƙarfinsu, ba kamar mu yanzu ba, kansa tai mana yawa, cututtuka sun yi mana yawa. Saboda haka idan za ka ci tuwon masara ko dawarka, ka ci ta datsa. An san dai ba daɗi ba ne, to shi abinci ba wai daɗinsa ba, amfaninsa ake so, wanda zai maka amfani, ba wai wanda za ka ji daɗi a baki ba. Sai kuma vitamin C, shi kuma yana ƙara garkuwar jiki, yana taimakawa jiki ya warke. Misali in ka ji ciwo ko an yi hatsari ko rauni, shi vitamin C shi yake taimakawa wannan guri ya warke da wuri. Shi kuma ana samun sa a kayan itatuwa, kowa ya sani, su lemon fata, su abarba, su waye, duka dai wa'innan wannan kayan abin ana samu ma a ganyayyaki kamar su alayyahu da waye, duk akan samu a ciki. Sannan sai vitamin D, shi kuma yana ƙara ƙarfin shi ma ƙashi, shi ma kamar su madara da ƙwai da kuma hasken rana. Saboda za ku ga wanda suna da cutar rickets, wadda ƙafa za ku ga ta buɗe haka ko ta yi K-legs, gwami, za ka ga an ce to tun suna yara za a ce idan rana ta fito irin daga ƙarfe 9 zuwa haka 10, ba mai zafi ba, a dinga fitar da yaro yana sha saboda ya absorbing ɗinta. To idan kana son vitamin C, sai ka haɗa da vitamin C, sannan zai amfani. Kun gane? So duk waɗannan vitamins ɗin idan ka haɗa su a cikin abincinka, kun ga shi ma duk zai taimaka wa garkuwar jiki. Sannan da akwai fat and oil duka a cikin classes ɗin abinci, shi wanda yake ba da energy kenan, energy giving food. Su kawai kuzari suke bayarwa. Su ne kamar su man gyaɗa, manja, butter, margarine da sauransu, da kitse da kake ci a cikin naman rago ko naman sa. Kawai su kuzari suke bayarwa, sai kuma suna hana mutum jin sanyi, saboda za ki ga idan kana da ƙiba, kana da wannan fat and oil ɗin da yawa a jikinka, kana da fatty tissue, zai hana ka jin sanyi, zai kare ka daga jin sanyi sosai. Shine kawai shi amfaninsa, sai kuma yana baka kuzari, amfaninsa kenan. Sannan yana taimakawa shi wannan fat and oil ɗin, yana taimakawa vitamin A, D, E da K ɗin nan su yi amfani a jikinka, shi sa ake ce musu fat soluble. Idan kana cin su sai kana da wannan fat and oil ɗin zai maka amfani. Ko in ka ci fat and oil ɗin sai da wa'innan ɗin vitamin A, D, E ɗin. Su in ka ci su sai ka samu fat and oil sannan zai maka amfani.
Sannan da akwai roughage, wato shine fiber wanda muka yi zance ɗazu. Shi ma kansa yana da class ɗinsa. Yana taimakawa narkewar abinci, yana hana constipation. Constipation yawa, yin bayan gida mai tauri.
Fiber shi ne dusa.
Eh, kamar a hatsi ake samu, su alkama, su gero, su dawa, in ka ci su da wannan dusar tasu, fiber. Akwai a ɗata ko lemo ma in kika ci har da farin nan, shi ma fiber ne. Ki cinye shi har da wannan farin abun, shi ma fiber ne da kuma calcium a jikinsa. So shi wannan roughage ɗin shine zaka same shi a dawa, gero, masara, alkama. Sannan ana samun sa a kayan lambu kamar kabeji da alayyahu. Sannan ana samu ma a 'ya'yan itatuwa kamar ayaba da lemu. Sannan ana samu a kamar wake da su waken soya da peas da gyaɗa da suke duk wani abu da yake cikin kwanso yana da wannan roughage ɗin. Sannan sai carbohydrate. Carbohydrate kowa ya sani su ne su shinkafa, doya, taliya, masarar da su dawa da su rogo, duk dai wa'innan wanda kawai kuzari suke bayarwa. Sannan sai ruwa. Ruwa yana da muhimmanci a jikin mutum. Yana taimakawa abinci yayi digesting, wato abincin da ka ci in ka sha ruwa zai narke da wuri. Yana taimakawa jini yayi gudana, ya gudanar da jini a cikin jiki da kyau. Yana taimakawa elimination, a fitar da fitsari, a fitar da bayan gida, ya tattace abu mai kyau da abu mara kyau. To amfaninsa kenan. To sai a cikin abubuwan da na lissafa, matakan hanyoyin kare garkuwar jiki, sai akwai motsa jiki, shine na huɗu. Mun yi na farko allurar rigakafi. Na biyu, menene na biyu?
Tsaftar
Ci da muhalli. To me muka ce na uku? Abinci mai gina jiki, shi muka gama yanzu. To yanzu na huɗu shine muka ce motsa jiki, wato exercise. Shi exercise in ka yi shi yana ƙara garkuwar jiki, saboda wannan motsin da kake yi jini zai yawo sosai a cikin jini, cikin jikinka sosai. Jininka zai tsinke. To in jikinka ya tsinke, komai zai tafi daidai. Zai tace dukkanin dattin da yake jikinka ka fitar da shi. Sannan yana rage kamuwa da cutar hawan jini da cutar siga in kana yawan exercise, banda lafiya da yake baka da ƙara garkuwa, yana ƙara immunity sosai. Idan kuka lura, duk wanda yake exercise kamar ɗan bal ko wani abu, za ku ga da wahala yake cuta, da wuya, saboda kullum yana cikin motsa jiki, yana ƙara garkuwar jikinsa. Ko cuta kake yi, shi sa za ku ga ana cewa early ambulation, in an maka aiki ka yi ƙoƙari ka ƙarfafa jikinka, ka tashi ka ɗan zazzaga, saboda yana taimakawa sosai, yana ƙara lafiya. Sannan sai gujewa kayan maye, wato halaye marasa kyau, shaye-shayen ƙwayoyi, shan taba sigari, su wiwi ko shan giya. Duk waƴannan abubuwan abin da suke jawo cuta ne a jiki, kuma su raunata maka garkuwar jikinka. To in za ka guje wa waƴannan halaye, su ma za ka samu garkuwar jiki za ta inganta. Sannan sai na shida shine wato health education, wato wayar da kan mutane ko al'umma akan ilimi na lafiya. Kamar yanzu yanda nake muku wannan lecture, kun ga ina wayar muku da kai akan rigakafi. To irin waƴannan lecture da ake shiryawa ko a asibiti ko a makarantu ko a rediyo ko a talabijin, kun gane, duk irin waƴannan in ana yi mutane za su san Abubuwa da yawa yanda za su kare kansu daga cuta. Misali, yanzu ana ce maka kullum ka sa maganin sauro ka dinga kwana a ciki, saboda me? Ka kare kanka daga cutar zazzaɓin cizon sauro. To haka. Sannan misali a ce yanda ake cewa ɗin nan, in za a yi aure a yi gwaje-gwaje. A yi gwaje-gwajen cutar HIV, cutar hepatitis, cutar sikila, cutar TB da cutar STD.
Ya isa kaɗai ya nuna ma cewa kowane mutum ka girmama.